To alhamdulillah, dama na riga na yi magana an samu shago.
To.
Sannan na yi magana da wata ƙawata wacce take safarar kaya daga China da Dubai. Zan haɗa ka da su, amma yanzu tun da tana Dubai zan tura mata kuɗi a yi sayayyar kayan da suka dace. Daga can za su biya China. Idan sun dawo sai in haɗa ka da su su yi guiding ɗinka. Kuma ta ce za a haɗa ka da customers sosai.
Alhamdulillah. Hajiya, ina godiya matuƙa. Allah ya ƙara girma.
Amin.
Yanda kike ta ɗawainiya da ni kamar ɗan cikinki. Ubangiji Allah ya bani dama nima in saka.
Amin.
To yanzu kuɗin za a tura kenan ko?
Ƙwarai da gaske. Yawwa. To ga account sai ka tura.
To.
Ka tura su duka.
Duka complete zan tura?
Eh mana, ai kasuwanci da jari mai tsoka ya fi.
To amma dai ina son Hajiya a yi min afuwa, in ɗauki miliyan 2 zuwa 3 saboda kin ga ni zan kama Buba haya. Kuma kin ga ga hidindimun da suke gabana. Kin ga ba zan saka wa kasuwanci nauyi na ba daga farawa kuma a ce na an samu ɗan mishkila ko?
To haka ne, ka ɗauki miliyan 5 sai ka turo 45 kenan.
Kai Hajiya, me zai yi da kuɗi har 5 miliyan? Ina laifi a bashi 3 miliyan.
To ke ina ruwanki? Za ki shiga tsakanin uwa da ɗa. Ka ji ta, Hajiya kin ji ta.
Eh, ta yi gaskiya, sun yi yawa, ka ɗauki 3 miliyan ɗin.
Haba Hajiya, haba, dan Allah Hajiya, ni dai dan Allah, dan Allah Hajiya, haba Hajiya. Dai Hajiya a ban min pipe ɗin, a yi min rai kin ji Hajiya.
To shikenan, turo.
To na gode. Yau.
Ka turo?
Eh, na tura. Na turo har da receipt ɗin ma.
To masha Allah. Allah ya sa a fara a sa'a.
Amin amin.
Amin summa amin Hajiya, mun gode.
Share hawayenki, toshe kunnenki. Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in je in ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Hajiya, Farida ta cuce ni, ta ci amana ta Farida. Hajiya, ko ina babu sauƙi. Na rasa yaya zan yi. Wace iriyar kaddara ce wannan take bibiya ta Hajiya?
Tabbas Ilham, na shiga damuwa da jin wannan al'amari. Ko da wasa ban taɓa zata Farida za ta cuce ki, za ta ci amana ki ba. Amma ki yi haƙuri. Amma babu komai. Haka mutum yake dama. Ya ma fi haka.
Amma gara da Allah ma ya tona asirinsu. Ki yi haƙuri.
Kin fahimci halin da nake ciki kuwa Hajiya? Farida fa da Salim sun yi min lahani.
Ki daina kukan haka Ilham. Share hawayenki.
Sun illata ni, sun rusa min duka rayuwata.
Allah ba zai taɓa ba su nasara ba Ilham. Ki sani dukkan sharrin da suka ƙulla kansu zai koma. Tunda baki zalunce su ba, Allah ba zai taɓa ba su nasara a kanki ba.
Hajiya, nasara kam ai sun riga sun yi a kaina.
A zahiri kenan Ilham, amma baki san baɗini ba. Wataƙila Allah ta lala yake musu. Shi yasa suka yi nasara a kanki ta wucin gadi. Amma Ilham, ina da yaƙini akwai tanadin da Allah ya yi miki na gaba a rayuwarki. Ki sani cewa Allah ya fi jarabtar bayansa da ya fi so.
Kamar yadda ban yafe wa Salim ba, haka ita ma Farida ba zan taɓa yafe mata ba. Yadda na ɗau mataki a kan Salim, haka ita ma sai na ɗau mataki a kanta.
Wane mataki za ki ɗauka Ilham?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙuri.
Mashi Allah, bismillahir. Yawwa, masha Allah, kai. Sai yanzu na ji daidai.
Yau an zuba rana.
Ke dai bari kawai, wato kaina kamar zai buɗe.
Allah ya ba mu wucewan shi lafiya.
Amin. To, a gurguje dai, na zo neman ma ɗana auren ‘yarki ne Salamatu.
Ɗanki kuma yaya? Shi da yake da mata har biyu, me zai da wata matan kuma?
A'a Salamatu, ba shi ba, kin san ‘ya'yan nawa biyu ne. Akwai guda ɗaya abokinsa da yake zaune a gidana, sunansa Buba.
Eh haka ne kuma, amma yaya idan ba kalan dangi ba, yaushe Buba ya zama ɗanki?
Ah Salamatu, ai abokin ɗana ɗana ne. Domin yaron nan yanda ya ɗauke ni uwa, shi Salim ma bai ɗauke ni haka ba. Domin shi Salim yana iya yin gaban kansa in zai yi abu, amma kin ga Buba shi sai ya zo ya nemi shawarata.
Allah sarki, lalle ya cika ɗan albarka, dole ko ki rinƙa ji da shi.
Wallahi Salamatu, ina so ne in share masa hawaye ne sakamakon wani zaluncin da aka yi masa a nan maƙotanmu.
Wani irin zalunci kuma?
Ni kam yaushe za mu je mu ga gidan 'yar tamu ne?
An yi kin ga abin ma ya fara bani tsoro. Kwata-kwata fa yanzu lambar Zabadiya ba ta tafiya. In ka kira ta ma babu.
Ke ki bari dan Allah.
Wallahi kuwa ni kaina abin ya fara bani tsoro. Dan a yanda na san 'yata kullum sai mun yi waya da ita. Amma yau ina tunanin kwana 2 zuwa 3 kenan. Babu labarinta.
Turƙa shi. Allah ya sa dai ba ɗanyen kai muka ɗauka muka ba 'yarmu ba.
Kin ga dakata da Allah, bakin ke sari ɗanyen kashi. Wace 'yar magana ce wannan?
Allah ba maganan wasa ba. Kin san zamani yanda ya lalace ba a shaidan ɗan mutum.
To shi dai wannan za a shaide shi, tunda ku aminin ɗan Lami ne. Sai da ya zo nan ya gaya min komai nasa, ba shi da wata matsala daga shi har iyayensa. Shi yasa kika ga na ɗaura gindin an tsaya an yi auren nan.
To shikenan, Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin amin. Alheri kam shi za mu ji. Domin kuwa ina mai tabbatar miki da yarinya tana cikin alkhairi dumu dumu. Don haka alheri shi za mu yi ta ji daga nan har illa na ɗora insha Allah.
To Allah ya yarda, Allah ya sa haka.
Amin amin.
Babu shakka an zalunce shi, amma insha Allah za mu share masa hawayensa.
Insha Allahu, ai saboda in share mai hawaye, na zauna na yi nazari na yi cin na ce to da wata yarinya zan haɗa ta da ita, sai na tuna da Zaliha. Shi yasa na ce bari in yi sauri in zo in same ki ƙanwata. Kin san da zafi zafi ake dukan ƙarfe.
Wannan gaskiya ne, ai kowace uwa za ta so Buba ya auri ‘yarta. Domin juma'an da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Ƙwarai da gaske.
To dai shikenan, in dai Zaliha ce na riga na bashi, amma idan mahaifinta ya zo zan sanar da shi, kuma na san insha Allahu ba zai ce a'a ba.
To ita Zalihan fa?
Ita ma ba za ta ce a'a ba, domin Buba ba shi da wani makusa, kuma daman can ma ba wani tsayayyen manemi ne da ita ba.
To alhamdulillah, domin na ji daɗin wannan zancen. Allah isa da mu za a yi, Allah isa abokiyar arzikinsa ce.
To amin summa amin yaya.
Buba! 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 Yana nan. Ai, Buba, na yi zaton ma ka shirya ka fita.
Eh, ina nan, ban fita ba tukuna.
Kaga, ƙara so ka zo ka zauna mu yi magana. Buba, ka san daga ina nake?
A'a, ban sani ba, Umma.
To daga neman aurenka nake.
Aure kuma, Umma?
Ƙwarai da gaske.
Umma, ai da an bari na warware daga halin da nake ciki tukunna kafin a fara min magana wani auren.
Buba kenan. Buba, wani farfadowa za ka yi? Kai da baka wanka, baka fita, ko kasuwan nan baka zuwa. Duk ka lalace ka shushuɗe sai dai ka kwanta a ɗaki. In kai auren ka warware. Ita yarinyar nan tana can tana rayuwa da mijinta, kai kuwa kana nan ka sa damuwa a zuciyarka. Domin na lura Buba, ba warwarewa za ka yi ba, sai an mayar maka da gurbin abin da ka rasa. Don haka ka fara shirin aure domin ba za a ɗauki wani lokaci ba, shi isa na je na nima maka tuwo na maina domin 'yar gida ce.
Wa kenan, Umma?
Buba, ka san ƙanwana Salamatu ko?
Eh, na san ta.
To ‘yarta Zaliha na nima maka, ai ka gane ta ko?
Gaskiya ban gane ta ba.
Eh, ba lallai ka gane ta ba, amma za ka gane ta. Domin na san za ta kwanta maka a rai da zaran ka ganta.
Amma Umma, ta kai Zabadiya kyau kuwa?
Buba kenan. Ai ta fi Zabadiya komai da komai. Ba za ma a haɗa ba.
Komai da komai kuma?
Ƙwarai da gaske, Buba. Na yi imani idan ka ga yarinyar nan za ka so ta kamar yadda ka so Zabadiya.
Anya kuwa, Umma?
Ƙwarai kuwa.
Assalamu alaikum. Zabadiya? Zabadiya, ya ina ta sallama kin min shiru. Lafiya? Ungo.
Me zan yi da wannan?
Me ake yi da shi? Kayan marmari ne, gurji ne da yalo da kuma ɗata.
A gurinka ba?
Kuma wannan kayan marmarin da kike gani, mu a nan garin, wallahi sun ma fi nama tsada da daraja.
To ka je ka musanya min da nama, dan ni dai bana son wa'annan.
Adam ba dan ke kaɗai na siyo ba. Na siyo ne saboda ki ci, ɗan baba ya samu ƙwari ya zo da ingantacciyar lafiya. To kin ga wanda ki saba da cin su tun yanzu.
Wane ne kuma ɗan baba?
Ɗan da za mu haifa mana.
Na roƙe ka, don Allah, ba don halina ba ka taimaka min, ka bani wayata na kira mahaifiyata. Wallahi babu wanda nake so na ji muryan shi sai muryan mahaifiyata, don Allah.
Ai ba yanzu ba, tukunna dai. Idan lokacin da ya kamata na baki, zan baki.
Na shiga uku, sai yaushe kenan? Kar fa ka manta tun da muka zo garin nan na yi waya da ita, ba mu sake yin waya ba. Na san yanzu hankalinta a tashe yake, tana can tana tunanin halin da nake ciki. Don Allah Badamasi ka taimaka min, ka bari na yi waya da ita.
Kin ga, mahaifiyarki ta san lafiyarki ƙalau kuma abin da yake damunki. Kar fa ki manta lokacin da muka zo garin nan kin kira ta a waya kuma kika shaida mata cewa mun sauka lafiya. Don haka ba wani damuwa, ba ta da wani matsala akan wannan.
Ni dai ina so in ji muryanta. Please na roƙe ka, ka taimaka min, please.
Yar halak. Kin ga ana magana ta sai gashi ita take kira ni.
To don Allah ka haɗa ni da ita.
Ta mata kira ni jiya sai na faɗa mata cewar wayarki ta samu matsala, na karɓi layinki na sa a cikin wayata.
Yanzu zan ɗaga za mu yi magana da ita. Alo, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Umma, ina yini?
Lafiya ƙalau Badamasi, kuna nan ƙalau?
Wallahi lafiya lau.
Dama gani na shiru har yanzu baka haɗa da Zabadiya ba. Shi ne nace bari in sake kiran ka.
Allah sarki, ai ko kin kira a daidai dan yanzu zaka gani tare da ita ma. Eh, to bari in bata. Dan kika sake kika gaya mata wata magana saɓanin abin da na, wallahi azimu sai kin gane Allah da girma yake.
Hello, Umma.
Zabadiya.
Na'am, mama.
A shawarar ki ce ta lalace shi yasa ba a samun ki.
Eh, mama.
Ko ina sabuwar wayar da ya ce zai siya miki daga kunje?
Eh, cewa zai canza min kwanan nan.
To ya dai fi musamman ma kin ga da yanzu babu waya a hannunki.
Insha Allah, mama.
Kin tabbata komai dai lafiya ko?
Eh, ba matsala, mama.
To masha Allah. Ya faɗa miki ranar da zan zo?
Tukuna dai, mama.
Shikenan, ba ni shi magana.
Hello, baba.
Badamasi, ya batun zuwa na ne. Kaga ya kamata a ce na zo na gan ku ko?
Kasancewar kin san abubuwan ne sun ɗan yi min yawa 'yan kwanakin nan. Amma insha Allah ba da daɗewa ba komai zai zama daidai.
To shikenan, a dai samu don Allah a gaggauta shirye-shiryen. In samu ni ma in zo in ga ƴar ƙwaya ɗaya ƴata ko?
Insha Allah kin kusan zuwa ki ganta.
To Allah ya shi albarka.
Amin, amin, amin baba, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To madalla, sai an jima. Allah ya taimake ki. Da kin kuskura kin faɗi wata magana saɓanin abin da nake so, billahi lazi da sai kin gane Allah da girma yake.
To me za ka mun?
Ki gode Allah da baki faɗa ba, dan ba za ki so ki san me zan yi miki ba. Ke dai kawai ki gode wa Allah. Bismillah. Ai shi kenan, tunda ba za ki ci ba. Sai na ci. Wallahi, alam mai kyau. Amma ba da kin ci abin nan zai miki amfani wallahi. In kuma ba ki ci alam ma akwai gurji. Kuma kin ga gurjin ma ake yin kashi da kuli. Wallahi yana daɗi sosai. Kin san shi yana gyara jiki, skin ɗin ke ƙara kyau sosai. Wallahi ga kuma da ko baki da wuƙa. Nan shi kuma mai kyau, ki zauna mu ci. Ko kin fi son gurjin?
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere i ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ihe na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀, mò ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake riƙewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Eh, mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka.
Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nihi Tandiga mai da ka zo daidai station BM sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yama a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe za ka ji wurin nan take ya bar ciwo, mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata, da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne, ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ya.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Albishirinku masu saye da sayarwa, nesa ta matso kusa. Babban kamfanin Roshan Global Services ya sake zuwa muku da sabon abun girki na zamani, wato Happy Stove. Happy Stove wanda yake amfani da gawayi domin yin girke-girke cikin sauƙi ba tare da ya ci gawayi da yawa ba. Happy Stove zai dafa muku duk abin da kuke so cikin sauri da kuma sanya ku farin ciki a lokacin da kuke girki. Happy Stove baya cin gawayi, ga sauri, ga shi baya hayaƙi, kuma ana iya amfani da shi ma a cikin ɗaki. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Na farko, za ki fito da Happy Stove ɗinki waje, sai ki zuba gawayinki a ciki, sannan ki kunna wuta. Idan gawayin ya kama, sai ki ɗauka ki kai shi cikin kicin ɗinki, sai ki ɗora tukunyarki a kai. Muna sai da su akan farashi mai rahusa, kada ku ƙona kuɗinku, gara ku sai Happy Stove.
Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Store, naku ne, namu ne.
Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Miliyan 2 fa kika ce, Ilham. Ke kuma zaki da kuɗi har naira miliyan 2?
Eh lallai, tunda ka fara karɓar miliyoyin kuɗi, ai dole zaka ce min me zan yi da miliyan 2. Kai a ganin ka wani kuɗi ne mai yawa miliyan 2?
Haba Ilham, haba Ilham. Kuɗi ne mai yawa fa, miliyan 2 fa kika ce fa.
A gurin ka ba, ni dai yanzu zaka bani kuɗin nan ko ba zaka bani ban haƙura.
To gaskiya sun yawa, saboda kuɗin nan ni fa da su na dogara. Magana gaskiya kin ga so nake a lallaɓa a hankali har na fara kasuwanci kuɗin nan su haɓaka a ci riba. Dan ni ban ga dalilin da yanzu tun ba a yi nisa ba zan fara ɗora masa ɗawainiya a kai in je ina cin uwar kuɗi ba.
Shikenan tunda ba za ka bani ba, ai ni lokacin da nake da kuɗi tare muka dinga ci ko?
Haka ne. To amma ni manufata fa ba na ɓata miki rai ba ko kuma a ce na hana. Kin san ni dai ban da hannun marowata. To, ni yanzu da a ce ma miliyan 1 ce da sai in baki. To amma miliyan 2 kin ga ta kusa rabin kuɗin da nake takama da shi gaba ɗaya. Yanzu tuni ma gashi an fara taɓa kuɗin.
Tuni an fara taɓa kuɗin, kuma yanzu a ce za a ɗauko wani adadi da ke buƙata, nawa ne zai rage a ciki?
To wai me ma kai da kuɗaɗen hannunka?
Kin san tunda na sai da gidan nan fa aka ba Buba notice, kuma kullum kwanaki tafiya suke. To dole sai da na kama wani gidan daban inda zai koma, kuma ga 'yan gyarake-gyarake, aƙalla na kashe wajen naira miliyan 1 da kuɗin hayar da kuɗin gyara.
Amma me Buba zai yi da gida har na miliyan 1? Gaskiya kana shagwaba shi da yawa. Ina laifin na 250 zuwa na 200? Ai ya ishe su.
To ai Ilham, ko shagon kwana ai yanzu ya fi haka, ballantana gidan magidanci. Wai yanzu kin san kuwa yanda masu gidajen haya suke tsawwala kuɗi ko yanzu?
To Allah ya kyauta, amma dai ka iya kashewa Buba miliyan 1, amma ni ba za ka iya bani miliyan 2 ba. Da zaran fa na samu zan dawo maka da su, ba kyauta za ka ban ba.
Ai ni fa ko kyauta fa kike buƙata fa dole a baki. Haba Hajiya Ilham tawa. Ilham tawa ni kaɗai.
Soyayya, soyayya, ina so in ji.
Bari ki gana tura miki kuɗin nan. Ko kya ƙyale ni na ɗan sarara.
Wa angona ko kai fa angon Ilham.
Wato saboda za ki karɓe min 'yan kuɗaɗe har da ce min ango ko?
To ko ka bani kuɗi ko kar ka bani, ai kai ango ne a gare ni ko?
A haba dan Allah da Annabi.
Sai na haife abin da ke cikin cikina. Za ka tashi daga ango ka koma baban bebi.
Bari in sauri in tura miki, Allah sa kar ne a samu network problem. Allah ya sauke ki lafiya maman baby, maman 'yan biyu. Ban ji kin ce amin ba.
To amin.
Duba ki ga alert.
Assalamu alaikum. Gaje kuma ke ce a gidan nawa?
Wallahi ni ce malam.
Ina fata dai lafiya.
Ito, lafiyar amma ba lau ba.
Yawwa, ai dama na san tunda na ganki na san ba lafiya ba. Domin lafiya lafiya, ke ba za ki tako ki zo gidan nan ba.
To yanzu dai tunda ni na kawo kaina, ai ya kamata a ce ka zauna, ka saurare ni mun gaisa, sannan ka ji me ya kawo ni ko?
Mu gaisa din dai. Ai na san tatsuniyar gizo ba za ta ci ki ba.
To ina wuni?
Lafiya lau.
To ya mutan gidan, kowa lafiya?
Alhamdulillah. Na ɗauka kin gaisa da su ai.
Eh, mun gaisa yanzu ai.
To madalla. Ina jinki.
To dama gaskiyar lamari malam. Hankalina ne ya fara tashi game da halin da Zabadiya take ciki. Kaga dai tun da aka tafi da ita kuɗin nan, mu ba mu je mun ga inda take ba, sannan kuma baya ga haka ba a samun ta a waya malam. Shi ma kuma kaga da ake samun sa a wayar, yanzu ba ta samuwa. To shine na fara tsora ko akwai wata matsalar da take faruwa.
To ne yanzu ni da kike gaya min menene manufaki?
To ai kaga kai namiji ne ko? Kuma kai uba ne a wurinta.
To shine me?
A'a, wai ban sani ba dama ko za ka taimaka ka bi sawunta.
Ni na bi sawun wa? Allah ya sauwaƙe.
Subhanallahi, wani irin Allah ya sauwaƙe kuma?
Haba gaje. Idan ban da kin raina ni, ta yaya zaki zo min da wannan magana? Ko kin manta yanda muke da ke ne a baya in tuna miki?
To ai abin da ya wuce ya riga ya wuce. Ba sai an dawo da shi baya ba ko? Sai a fuskanci gaba kuma malam.
Ai ba gaba ba. Ko gaibi kike so in fuskanta, to ni ba abin da zan iya akan wannan lamarin. Domin babu yanda ban yi da ke ba. Kika ƙiƙi ƙasa, kika ƙi, kika zaɓi son ranki.
Yanzu zuba idanu za mu kenan ko? Ko ma me ya faru da 'yan nan tamu ko?
Yar mu, a yarki dai. Ai cewa kika yi kin fi ni iko da ita ko? Mu da ba mu da iko da ita, to yanzu me ya kai mu yin azarbaɓi?
Dan Allah dan annabi malam kai haƙuri. Ka daina dawo da abin da ya wuce. Wai banda tuna baya gyartai da ya hau gadon sarauta.
Ai a gurinki ne yaushe. Amma ni a gurina yanzu yake sabo ma.
Shikenan. Idan yarinyar nan ta salwanta, sai ka tanadi abin da zaka gaya wa mahaliccinmu ranar gobe kiyama.
Ina fata ke ki tanaji abin da zaki faɗa. Dan na tabbata sai an fara tuhumar ki kafin ni.
Shikenan, tun da haka kace. Babu damuwa.
Allah ya kiyaye hanya.
Hajiya, daman zuwa na yi saboda na ji shiru dangane da kaya da aka aiko, wanda aka auno ɗin nan. To ban sani ba me ya riƙe su akan hanya, sun tsaya ne ba a wannan ba, saboda na ga jimirin ya ɗan ɗau lokaci. In ce bari in zo in ji kadin me yake faruwa.
Salim,
Yar tangarɗa aka samu kaɗan. Kwastam ne suka kama kayan.
Kwastam suka kama kaya?
Eh, amma ina nan ina cuku-cuku, insha Allah very soon kayan za su fito.
Ubangiji Allah ya fito da kayan nan. Saboda kaya a hannun waɗannan mutanen sai dai Allah. Kuma gashi kayan mu kin ga ba kwantraban ba ne ko? Allah ya fito da su.
Amin ya Allah. Sannan magana shago, ka kwantar da hankalinka, shi wannan na riga na kammala dama tuni na kama shi.
Eh, daman shi shago an yi maganar dama an kama. To daman shi ne dalili kuma saboda mutane suna ta mun maganar yaushe yaushe ne yaushe ne. Hajiya, ina godiya. Addu'a daman ana yi kan addu'a kuma ina ƙara godiya kan irin wannan hidimtawa da kike mun. Kin ɗauke ni a matsayin ɗa, dukkan abin da ya kama na ɗa kina mun.
Ba komai, Salim.
Kina so ki ɗora ni akan hanya da zan dogara da ƙafafuna. Dukkan hali da na shiga a baya gashi nan kina ƙoƙari ki share min hawaye. Ubangiji ne Allah kaɗai zai biya ki.
Salim, ai kai ɗa ne a gurina yanzu.
Ke uwa ce ta gari, ni dai na yi sa'a uwa. Ban ɗauke ki a matsayin sarka ba wallahi, uwa na ɗauke ki. Allah ya saka maki da alheri.
A je a ci gaba da addu'a.
To insha Allahu za a ɗora akan wacce ake yi. Da yardar Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya aka yi?
Tea ɗin na kawo maka.
Shigo. Mabaru, ina wai kike samun irin wa'innan ganyen tea ne mai mugun daɗi haka?
Ai in gaya maka, wannan haɗi ne na musamman na Rizoli Cafe.
Amma me yasa tuntuni kina da shi muna da shi a gidan nan baki haɗa mana irinsa?
Anti Farida ce ta kawo Hajiya shi a matsayin tsaraba. Tunda ta kawo shi kuma Hajiya ta daina amfani da kowanne kalar shayi in dai ba a sa Rizoli Cafe a ciki ba.
Subhanallahi, kina nufin kayan wadda na fi tsana a duniyan nan shine ke kawo min kayan ta nake sha yanzu?
Kaga yaya, wasa nake yi maka, ba ita ta kawo ba, ni ce nan da kaina na je na siyo shi.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Kar fa na bincika na tabbatar da ƙarya kike fa.
Da gaske nake.
To, jiki.
Lafiya?
Hajiya, kamar fa akwai matsala.
Matsala? Wace irin matsala?
Kin san me na je na tarar yaya yana yi kuwa?
Me yake yi?
Zuwa ne na tarar da shi yana kallon hoton Ilham a wayarsa.
Mata auren yake kallo a waya?
Wallahi kuwa.
Tarƙa shi.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Allah ki fita! Haidar ba ta motsi fa.
Kamar hankalinki baya nan ko?
Zuciyata ta tafi wani irin tunani ne. Mijina ba shi da wani aminin da ya kai ka a duniya. Wai taɓa mun kai ne gwarzon mijina.
Ki bar ni kawai da Allah.
Ka sani ko ina da maganin wannan matsalar taka?
Ba ki da shi Murja. Ki bar maganar nan kawai.
Na ɗauka sai dare za ka dawo.
To ai daren ma ya kusa ai.
To ai sai ka tashi mu shiga ciki ko?
Yaushe kika shigo?
Dama ta yaya za a kusancewa na shigo? Kun riga kun yi nisa cikin soyayya?
Duk inda kake ka taho yanzu yanzu, ina son ganin ka.
Ko dai asiri ne to.
Asirinmu ba zai taɓa tonuwa ba.
Ai ko kafin ta bar gidan nan wallahi sai na fasa mata kai. Shamsu.
Menene?
Ita take saurin kai mutum wuta, cin amana.
Baba, ni kuwa amanan wani ce ne?
Shamsu, na san komai.
In ma ya bani kuɗi ko kuma mu yi baran-baran, babu ni babu shi.
Kuɗi sun raba alaƙoƙi da yawa.
Ko ci ka fito ba zai maka abin da Ahmad yake
Ba mata abokai ba, hatta iyaye da 'ya'yansu kuɗi sai da suka farraka su.
Ko kyauta zan iya ɗauka in baka.
Kada ka bani, bana so, kawai ka riƙe kuɗinka kawai.
Kai baka san mutunci kuma ka bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba.
Bara ɓoye maka ba. Ni na so ma tunanin hassada kake mu.
Saboda ina ga baka yi tunanin cewa kasuwanci na zai bunƙasa har haka ba.
Anya kana cikin hayyacinka kuwa?
Shi zaki faɗa wa ba ni ba, tunda na fuskanci ya haukace.
Wani Dare from the fearless storytelling powerhouse Al Rahuz Films Productions. Wani Dare.
Daɗi na zaman tare in ka da mai son ka, zaki na zamar soyayya ke sanya tunanin wani. Sannu sannu haɗi da zuwa ba ta yi ni na ga hakika. Na tuna miki ko kuma in wuce in kyala wasiƙa. Ai ka ci wuya kai ka sani kafin muka shirya. Yanzu dai a cikin uzuri muke shirya kada tayim yayi kure. Murnar birthday muka zo yi ma. Mun taru gaba ɗaya ga 'yan uwa dangi da abokai da kairi muka fata. Happy birthday muka zo yi ma. Barkanka aboki na yi ma fata na tsawon kwana. Rayuwa ta yi haske.
Ka saurare ni dan Allah, aure nake so. Na fa san duk abin da nake cewa, ni fa namiji ne.
Yaushe ka san kai namiji ne?
Tun lokacin da aka haife ni, Umma.
Ƙarya kake yi, Haidar.
Ina 'yata take?
Wannan dalilin shi yasa suka yi garkuwa da ita.
Wallahi tallahi kai ma sai ka mutu. Sai na kashe ka.
Wani Dare. One night, a murder happens. No witness, no trace, no answers. Only fear spreading in the shadows. Wani Dare.
Ni ba zan taɓa yafe maka ba, ni da zuri'ata gaba ɗaya.
Adalci ɗaya tak da zan miki a duniyan nan shine na mutu.
Secrets colliding, truths hidden, and suspicion everywhere in this night of mystery. Wani Dare, no one is innocent because everyone is a suspect.
Ina cikin tashin hankali. Ina ganin ka Abba Haidar da sarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga yaran da suka taso, suka yi aure, suka yi 'ya'ya, suna yi wa iyayensu biyayya, ba sa ja in ja da maganganunsu, musamman ma uwa. Baba ka zo ka taimaka min, baba ka cire ni halin da nake ciki. Gabaki ɗaya rayuwar 'ya'yana ya rikice.
Wani Dare, producer Sani Haruna Al-Rahuz. Wani Dare, from the experiences of the director Hassan Giggs.
Ka ɗauki rai a bakin komai ba, ka yi kisan kai, ka zub da jini, shaye-shaye, sace-sace, ba abin da baka aikata ba.
Wa'anda kake faɗa ‘yan iska ne irina, wa'anda suke neman rayuwata, kaga idan na kashe su na kare kaina ne.
Na rantse da girman Allah da matarka da 'yarka.
Wani Dare zai zo muku 9 ga watan April 2026 a duk ranar Alhamis a YouTube channel ɗinmu a Rahuz Films Production da misalin ƙarfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Kai Salim, yanzu har ka ci miliyan 4 a cikin miliyan 5?
To Umma, yanzu kuɗaɗen fa darajar su fa ba irin wadda kika sani ba ce taku. Kuɗi ne yanzu da zarar ka taɓa kana ɗan tsakura kaɗan yadda ka san ka cinna musu wuta haka lamarin su yake. Wallahi.
Salim kenan, duk da haka miliyan har yanzu tana daraja. Amma me kai da miliyan 4 guga na gugan wuri?
Buba, ni yanzu ƙaramin yaro ne da za ka tsiye ni ka ce sai na lissafin yadda na kashe kuɗaɗe? Me yasa kake irin waɗannan ne? Gidan gashi banda gidan da na kama, ai na yi gyara a gidan. Wannan gyaran kuma ba ƙaramin kuɗi ya lamushe ba. Ga kuma alherin da na yi wa ita Umma. Ha? Ai na mata ihsani, ko?
In ban da kai Salim, yanzu lissafin ihsanin da kai mahaifiyarka har yana ciki, nawa ne ka bata da har za ka ringa lissafi a kai?
Au, to haka ne, to ina zaton duk yanda aka yi an yi gulmata. Wallahi tallahi ka ci dunduniya ta. Ka zo kana magana kan abin da na mata, to ko nawa na bata me a ciki, ai albarka abin ake nema. Da za ka zo kana wasu ƙananan zantuka, ka tafi kai tsaye Ka ce ya isa ko bai isa ba, ko kuma a'a yayi yawa ko bai yawa ba. Shine abin da nake ganin kana so ka faɗa. Umma, ya zo ya ce miki kuɗin da na baki sun yi kaɗan ko?
Ba abin da ya ce. Wai kai Salim, me yasa ka fiye tsarguwa ne?
Rabu da shi Umma, kin san an ce mara gaskiya ko a cikin ruwa gumi yake yi.
Ni yanzu ba wannan ba ma, babban matsala ta na ga surukar tawa da za mu fara wannan kasuwancin da ita kamar wallahi walawala take min. Allah.
Wani irin walawala kuma?
To ta zo ta ce kayan da aka siyo kwantena huɗu na kaya fa kala-kala, wai kwastam sun kama kayan.
To, kwastam sun kama kaya?
A cewar ta ba? Haka ta faɗa, mu kuma namu ji.
To kaga kuwa duk abin da ya shafi kwastam ba a cika wanyewa lafiya ba, sai ya ɗauka tsawon lokaci.
Ni ma fargaba kenan Buba, abin da yake bani tsoro kenan Umma. Lamarin nan fa Umma fa sai kun miƙe da addu'a fa. Wallahi ba a kan kayan ba ma, har kan surukar tawa. Wallahi, dan wallahi na ga take-takenta, wallahi tana da wata manufa.
Ni fa ina zargin wani abu, abin da ya sa ni ban maka magana a cikin gida ba, ban so Umma hankalinta ya tashi.
Kamar me kake zargi?
Akwai lauje cikin naɗi. An sa ka sai da gidanka, bayan ka sai da gidanka ka ɗauka miliyan 2 ka ba Ilham, sa'annan kuɗin kuma an sa ka ɗora a cikin kasuwanci na kwastam. Kwastam sun kwashe kayan gaba ɗaya. Kaka sun ƙi bar maka komai. Kaga akwai lauje cikin naɗi wannan al'amarin fa, ba gaskiya al'amarin nan. Anya ba talauci ake so a jefa ka da gangan ba?
Kamar yaya kenan?
Ni fa na fara zargin ba mamaki akwai wata maƙarƙashiya suke ƙoƙarin shirya maka.
To akan me kake ganin za su shirya min maƙarƙashiya, Buba?
Ni ma abin da na kasa ganewa kenan, amma tabbas akwai lauje cikin naɗi.
Shi ya wanda ya ce maka haka?
Haka ya ce. Kuma ni tuni har na fara fargabar cewar akwai ƙamshin gaskiya a maganar da yake faɗa. Ma'u, ko akwai abin da ya kamata na sani ne?
A'a, me ka gani?
Ma'u, ni ko na gani abin da yake kan fuskarki. Akwai abin da ke ɓoye mu. Faɗa min menene?
Babu Hamma.
Dakata Ma'u. Na san ki farin sani. Ƙarya ba ta miki kyau. Don haka ki faɗa min gaskiya. Menene?
Ni babu.
Na san za ki rufa asirina.
Don Allah, subhanahu wa ta'ala da ya halicce ki, ina haɗa ki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon ƙarshen lokaci, kuma cikamakin annabawa, wanda da ni da ke muke fata mu tashi a cikin tawagarsa a ranar gobe kiyama. Masoyin Allah, masoyin al'ummarsa. Mu kuma da ni da ke muna cikin al'ummarsa. Ki dubi Allah, ki gaya min abin da ni ban sani ba, amma ke kina da masaniya a kai.
Da.
La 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 la. Hey. Oh.
Wane irin deal ne?
Kisan kai ne.
313 General Merchant Nigeria Limited.
Duk wani mai neman Ruma baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a bagas.
A baya, laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta?
Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana?
Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana?
Inda nake a gidan nan, ko a tarihi ban taɓa jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar.
Ina ƙawarki Ruma Sabo?
Ruma?
Ƙwarai Ruma.
Kisan kai.
Manajan ɗaukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya malam.
Tabbas Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta ban nan, ina ta tafi?
Sawun keke ce. Ba ka gane daga ina ta fito, ba ka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take, kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka, na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa?
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma.
To idan ba kai ka kashe ta ba, waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa.
Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai ƙuna daban takaici cikin rayuwar wannan ɗiya. Shiryawar shirin Hamza Togo.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman maki da ake neman ruwa a jallo.
Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
A taki cuci dan ajiyo aman gwazarma. Ɗan mutum.
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon Baban Gida Bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin ƙarfe 8:30, sai kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9. Da ni da ke da ku da su mi dakon shirin, mu zauna mu kalle shi mana. Sunansa Ruma.